A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyo mai albarka akan wannan channel ta Mu Koyi Crypto TV channel. So yau zan nuna mana cewa abubuwan da ya kamata mutane mu dinga yi, mu dinga faɗaɗa tunaninmu wajen ainihin neman samun kuɗi ta hanyar yanar gizo-gizo. A wannan bidiyon zan yi bayani akan wace dabaru za ka bi ka sai dala lokacin da ta faɗi, kuma ka je ka siyar da ita domin ka samu ainihin riba a kasuwa ta wannan kuɗin da ka siya bayan ka ɗan riƙe ta ɗan ƙanƙanin lokaci. Wannan abun, ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe, shine zai baka damar gane abin da nake so na nuna maka. Zan nuna maka yanda za ka mallaki account ɗin da ya kamata ka yi aiki da shi, dollar account kake so, euro account kake so, GBP account kake so, USD account kake so, har da naira account, duk a cikin wannan abubuwan. Kuma zai baka dama ka mallaki duk abin da ya kamata da dabarun da zaka bi ka je ka mallaki dala a wannan price ɗin da ya kamata ka samu. A bayan ka gama, sai ka riƙe wannan dalar, sannan ka je zuwa wani ɗan lokaci sai ka cire ka je ka siyar da shi. A yi sauraro. Yauwa, barkanmu da dawowa. A kowa ya riga ya san cewa dala shine kuɗin da misali zaka iya siya ka ajiye, in ka tashi kuɗin mu naira misali ka je ka canjar, zaka ɗan samu wannan riba. A da mukan yi amfani da kati, muke kiran shi arbitrage so amma yanzu hanyoyi daban-daban ake bi a mallaki wannan katin. Abin da nake so na ɗan nuna mana a wannan NGN rate ake kiran shi, site ne wanda za ka yi amfani da shi domin ka duba rate na ainihin dollar. In kuka kula cewa wannan chart ne, ni ina forex, ina trading forex, na riga na san yadda zan karanta wannan chart ɗin. So idan kuka kula a chart ɗin nan da kuka kula, misali idan muka dawo wannan tafiyar da yayi tsiri, muka dawo nan baya haka nan gurin, za ka ga cewa a November, 1st November, dala ta yi tsalle, ta yi tashin goron doron zabuwa tun daga 400 zuwa 38.87. Bayan nan dala bata ƙara dawowa ba, sai ta ci gaba da tashin nan, tana ɗan tafiya, tana ɗan tafiya, har sai da ta zo ta koma misali a 400 da ainihin 439, wato ta ƙaru da ɗan wani abu. Muka ƙara komawa gaba, misali a November 12, a watan November 12 ga wata a 2022, wannan shekarar tamu, dala ta je 440 a price na CBN da take bayarwa. Sannan muka ƙara tafiya, da ta tafi wannan tsirin da ta yi a dala ta tashi a wannan watan da muke ciki, Nuwamba 18 ga wata, shekaran jiya kenan, dala ta je 441.971. So wannan rate ɗin da muke gani shine a wannan abin da CBN take bamu kenan, ba wai abin da ainihin muke samu a wannan ba, ko kuma in ce exchange rate da muke samu ainihi a banki, ba wai ainihi abin da ainihin muke samu daga ainihin black market ko wasu abubuwa ba. So abin da nake so na nuna mana a nan shine ina so mu gane cewa yanzu rate ɗin idan muka kula yana 441 sannan da ɗigo a 97 da ɗigo tara da 72 da wani abu, gashi nan 7972 da waye waye. Wannan shine abu. So idan muka kula a ɗigo 1 dollar, 1 naira is equals to, idan kuka kula misali muka zo nan gurin, za mu ga cewa 1 naira is equals to 0.00226, shine daidai da nairan mu. Nan gurin idan muka zo za mu ga cewa dala ta je ainihin highest dala da ta je a 18 wannan watan, za ku ga 18 ga watan 11 shine price ɗin da ta je shine 441, amma a banki kenan, ba wai normal black market rate ba. Sannan lowest daga inda ta fara tashi shine ta fara tashi daga 20 ga watan 10, sannan tana 436. So ya za a yi ka samu wannan dalar a wannan lokacin? Misali wannan lokacin gashi nan nan gurin, da a ce misali na siyi dala a 436, na riƙe ta har zuwa wannan rate ɗin ta dawo, misali wannan rate ɗin da nake so na nuna mana ta dawo a wannan rate ɗin, Na siye ta a nan, na siya low, ta dawo wannan rate ɗin, sai na riƙe ta, na fito da ita na siyar. Misali na siyi kamar dala 1,000 da wani abu. So kuma nawa kuke tunanin zan samu? So wannan bidiyon ka kalle shi har ƙarshe. Yanzu zan nuna mana yadda za ka mallaki dala account ba tare da ka je banki ba. Ba sai ka je banki ba, baka da buƙatar ka je banki ka nemi dollar account. A'a, wannan bidiyon zai maka bayani yadda za ka samu a dollar account insha Allahu. Ku biyo ni a sannu a hankali. Yauwa, da farko abin da za ka fara yi shine za mu zo mu creating account a nan. Za ka zo ka danna, misali zan ajiye referral code wanda za ka shigar wanda kana buƙatar sa gaskiya. Za ka zo ka danna misali a ainihin get started, amma before nan akwai nan gurin in loan kake buƙata, misali kana buƙatar bashi, za ka iya zuwa nan gurin ka mallaki bashin ka. Nan gurin gashi nan inda aka sa loan. Idan kuma quick links ne, gashi nan shi ma za ka danna. Idan wallet kawai kake buƙata, shi ma za ka iya zuwa ka danna nan gurin. So amma yanzu mu abin da muke so, muna so mu buɗe account ne da shi. Zan ajiye link a description sannan da referral ɗin da za ka yi amfani da shi domin kai ma ka amfana da wannan commission ɗin. Sai mu danna get started. Muna danna get started, za mu ba wa kyamarar mu dama ta yi allowing location. Za ka danna allow while wannan. Abin da kake buƙata, za ka zo ka samu waɗannan abubuwan, waɗannan dole su zama ready. Za ka samu BVN ɗinka, sannan za ka samu photo of your face, sannan photo of your signature. Dole waɗannan ukun sai ka ɗauka, za ka ɗauke shi da waya da komai. Yauwa, so muƙaddara ka yi creating account, ka shigar da komai, wanda idan har baka creating wannan account ɗin ba, akwai bidiyo da zan nuna maka yana nan a description, ka je ka duba yanda ake creating account da yanda za ka sa ainihin wannan abubuwa. So yanzu abin da kake nema shine kana buƙatar ainihin dollar account. Wannan dollar account ɗin da GBP account da euro account duk su kake buƙata. Abin da kawai za ka yi shine baka da buƙatar sai ka samu referee, ka samu wani referral, ka yi kaza da duk waɗannan baka buƙata. Abin da kawai kake buƙata a nan shine kana buƙatar misali ka zo nan gurin da aka sa create account, za ka zo nan gurin ka danna create account. Kana danna create account, zai zo ya baka a domiciliary account kake buƙata ko current account ko joint account. So za ka zo nan gurin da aka sa domiciliary account, za ka danna. Kana dannawa zai nuna maka cewa zero minimum opening and operating amount, maximum cash withdrawal limit equivalent to 2000. Za ka je banki misali in kana so ka cire dalar nan, ba za ka cire sama da dala 2,000 ba. So idan ka samu dala ta 1,000 ka je kai depositing ka ajiye, dala ta tashi ka je ka ciro, za ka samu alkhairi a wannan abu. So kawai in ka yadda sai ka danna proceed. Kana danna proceed zai baka dama, sai ka ce to select currency. A nan sai ka zaɓi wani currency kake so ka buɗe. Ga su nan kala kala, kana da Great British Pound, akwai US dollar, akwai euro. So za ka iya farawa da USD, za ka fara creating USD dollar. Da ka zaɓe shi sai ka zo ka ce create account. Kana dannawa zai baka, zai gaya maka cewa "We are setting up your account, you will get notified and an email once ready." Sai ce "Swipe account to view and fund the account, if not yy." Sai ka ce mai proceed to dashboard. Misali account ina na yi creating. So kun ga na yi creating, misali ga account ina na yi creating wannan. So next sai na ƙara komawa misali again, na ƙara dawowa. Ina ƙara dawowa zan zo wajen domiciliary account again, zan ƙara dannawa, na danna proceed tunda wancan dollar account na buɗe, sai na zo zai bani dama na creating a British account, that is GBP kenan. Sai na buɗe shi, shi ma sai na danna create. Ina danna create, shi ma za su gaya min cewa a gashi nan, We are setting up your account, you will get a notification and an email once ready." Sai suka ce "Swipe account to view and fund the account." Shine sai suka faɗa. Nan ma sai na ce a proceed to dashboard. Na gama da wannan. So saura account na uku, sai na ƙara dawowa nan gurin dai create account. Ina ƙara dawowa misali, sai na ƙara dawowa misali nan domiciliary account, sai na ƙara danna proceed. Na danna proceed, sai na dawo sauran last shine euro account. Idan na buɗe gaba ɗaya gashi nan, zan ɗauki wannan, sai na ce create account. Shi ma idan aka gama za a ce account generating, gashi nan ana generating. So kun ga yanzu an riga an buɗe mini account ɗina gaba ɗaya, ga su nan. So amma dalili na riga na yi creating ɗinsu da komai, gashi nan account ɗina gaba ɗaya sun yi creating. So ta yaya za ka yi funding wannan account ɗin? Misali yanzu ina so na yi funding a euro account ɗina. So ga wannan shine account number ɗita wannan, Shi ta shi zan yi funding. Gashi nan sun sama Dom Light account, that is euro account kenan. So ina so ne funding, zan zo na danna fund account. In na danna, za ku ga ya bani wannan detail ɗin. To abin da yake faɗa a nan: "Hi, you can fund your domiciliary account by making an international transfer. Here is the information you need." Idan kana so kai transferring kuɗi daga wata ƙasa ne, misali wani abokinka kana so ya turo maka dollar ɗin, ni da wannan details ɗin. Ga account number ɗinka, ga bank name Wema, zaka ga account number ɗin, ga account sunana, account beneficiary gashi nan ya gaya ma account number, zaka ga 06 wani abu, sannan account name Wema Bank, intermediate a Standard Chartered Bank, Fast Wire Flow, gashi nan immediate, duk zaka shigar da wannan details ɗin. Da wannan shine. Idan kuma euro account ɗinka kake so kai funding, shi ma still zaka zo ka sami, misali wannan dollar account ne nake so ne funding ɗin shi. Still dai abin da kake buƙata, kana so kai funding wannan, kana funding ɗinsa, zaka da ka danna zai baka details na account ɗinka da komai da komai, da dollar account number ɗinka da everything da komai da wasu abubuwa da address da swift code, gashi nan kana buƙata. So zaka iya tura wa wani wanda zai tura maka daga ƙasar waje, ka ce ina so in turo maka kaza, misali ina so in turo maka. In ma ba daga nan ba, zaka iya zuwa ka siyi dollar a P2P. In ka siyi dollar ka a P2P, zaka zo ka tura ta TransferWise. Daga TransferWise ɗinka sai ka turo shi a zuwa nan. So insha Allahu wannan shine ways ɗin da zaka bi ka je ka siyi dollar lokacin da ta karye, ka siya, sai kai funding account ɗinka. Idan kai funding account ɗin, sai ka ɗan jira. In ka jira ta tashi, sai ka je kai withdrawing. Wannan bankin suna da branch a Nigeria, zaka iya zuwa ka fitar da dollar ɗinka kai withdrawing ɗinta. Amma sun gaya maka cewa withdrawal baya wuce 2000, minimum of 2000. So wannan shine abin da zaka bi. Kada ku manta, in ka tashi buɗe account baka buɗe ba, akwai referral link ɗina zan ajiye a gefen wannan bidiyon, wanda in ya tambaye ka referral zaka iya samu ka saka shi insha Allah. So banda wannan, still again akwai abubuwa da nake so na nuna mana, wanda idan kana buƙatar ainihin loan a wannan account, zaka zo nan gurin da aka ce loan, gashi nan, zaka zo nan gurin ka danna, sai ka danna. Kana danna haka, misali zai maka fetching information na loan da kake buƙata, sai ka ɗan jira shi. Kana jira, sai ka zo nan gurin da aka ce get loan, sai ka danna get loan. So amma wane irin loan kake buƙata? Shin akwai loan da yake SME, a get a loan for business, akwai salary base, akwai goals, akwai device loan. So wannan device ɗin ga masu so su mallaki waya kenan. Idan kana so ka sai waya kawai baka da kuɗi misali, kuma kana so ka yi amfani da ita, sai ka zo nan gurin da aka ce get device. Abinda kawai za ka yi, za ka zo ka danna. Kana dannawa, sai ka zo ka ce kai selecting is your salary account with Wema Bank, sai ka za su tambaye ka. In ba haka ba, sai ka ce musu no. Select vendor, sai ka nemi Central wace waya kake buƙata, misali Nokia, ko kuma vendor ɗin kawai ka selecting Central misali. Sai product category, sai ka zo ka zaɓa wani iri Android phone kake so ko phone and computer accessories ko waye. Ka zaɓi Android phone misali. So wani irin device ne, sai ka zo ka danna wace iriyar device kake buƙata. Ga list na wayoyi da ya kamata ka zaɓa, ga su Infinix ne, su wane ne, duk kowacce da kuɗinta. So za ka gani gashi nan abin da aka rubuta maka cewa nan 235,764, gashi nan Infinix ce. Infinix ce wace iriya? Gashi nan Infinix 12 gig, 128 gig RAM. So gashi nan duk wacce kake buƙata. Idan iPhone ma kake buƙata, za ka iya samun ta a nan. Misali, let's say a ce kana buƙatar iPad misali, ba su sa ta ba. So gashi nan sai ka zaɓa Huawei, ga Infinix, ga waye, ga waye, ga bana jin akwai Tecno, bari mu gani. Tecno, yes, ga Tecno nan. Idan kana buƙatar Tecno, ga su nan su ma duk kamfanin da suke ciki. Kun ga Tecno Camon 19 Pro 5 gig, 8 gig wayewa, gashi in ka zaɓa misali ka danna haka. So sai su tambaye ka, za su tambaye ka anan, "How much do you have right now?" Sai ka gaya musu nawa za ka iya ajiyewa, sai ka ɗan ajiye musu wani abu. Shin za ka ajiye 65,000 ne a zuwa wani lokaci, ko kuma za ka iya gaya musu misali. So bayan ka gama, nan gurin yana nuna maka cewa yaushe za ka dinga biyan su, yaushe za ka fara biyan su. Gashi nan nan gurin sai ka zo ka karanta how many months do you need it for, wata nawa. In ka zaɓi wata ɗaya, ga abin da za ka dinga biya misali. Sorry.
In ka zaɓi wata ɗaya, za ka dinga biyan su 65,581. Idan ka zaɓi wata biyu, okay, sorry, idan ka zaɓi wata ɗaya ne za ka biya gaba ɗaya, za ka biya su a 200 estimate monthly repayment, za ka biya misali 268 000.687 shine abin da za ka biya. Idan ka zaɓi nan kuma, za ka dinga biyan, misali idan wata 2 ne kuma, za ka biya 135,489. Haka idan wata ɗaya ka zaɓa, za ka biya 268,006. So wannan shine za ka biya idan wata 2 ne. Haka idan wata 3, za ka dinga biyan su a 91,257. Idan kuma wata 4 ka zaɓa, shi kuma a wata 4 za ka dinga biyan 69,171. Idan kuma wata 5 ka zaɓa, za ka biya su 55,923. Haka idan wata 6 ka biya, za ka biya 47,000 a duk wata har ka gama biyan su. So wannan shine. Bayan ka riga ka zaɓi watannin ka da waye, sai ka danna proceed. Kana danna proceed, za su ce to shikenan, sai ka shigar da "We love to know your salary details". Za ka shigar da account number ɗinka, za ka zaɓi wane banki kake amfani da shi, Eco, za ka sa phone number ɗinka, sai ka sa alert pin number da kai creating. Kana danna proceed, sai kai agree. Gashi nan terms and condition ne. Da ka gama, insha Allahu za ka mallaki waya daga gare su. So wannan shine yanda ake neman a loan na waya. Idan kuma ba loan kake buƙata na waya ba, still dai nan gurin za ka zo, misali nan gurin da aka sa get loan ɗin nan, za ka zo ka sa get loan. Kana danna get loan, sai ka zo ka zaɓi wane irin loan kake buƙata. NYSC loan kake buƙata ne, gashi nan na corps members, ko kai corps ne, ko kuma SME, small market enterprise, shine duk gashi nan. Sai ka zo ka danna in NYSC ne. So amma shi yanzu baya nan. Su wannan in kuka kula, za ku sun ce muku "This feature is currently only available to corpers who receive their allowance in Wema Bank. We are working to make it available for all." Those wa'inda suka yi register, corpers ɗin da suka yi register a matsayin su dinga karɓan salary, misali corper ne yake karɓan salary daga Wema Bank, to yana da damar yin apply wannan. Idan kai ba Wema Bank ne account ɗin da ake maka salary ba, to ba za ka samu damar wannan ba ko da kai corper ne. So ina ba wa corpers ɗin mu shawara waɗanda suke buƙatar wannan abun, so za ka iya zuwa ka buɗe account da Wema Bank, ka ce kai shi za ka bayar a dinga baka salary domin ka amfana da wannan loan ɗin insha Allah. So banda wannan, akwai salary base, shi kuma loan for salary earners. Wannan kuma waɗanda suke earning salary ne, shi ma dai process ɗin da ka bi shi za ka bi insha Allah. So wannan shine a ƙarshen wannan bidiyo. Abin da na gaya mana shine yanda za mu bi mu mallaki wannan dollar account domin salary account ba tare da mun sha wahala mun je banki ba. Kada ku manta ku danna mana like da subscribe domin samun videos kala-kala da dabaru na samun kuɗaɗe ta wannan hanyar insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.